الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a wannan majalisi namu na karatun littafin La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha, inda muka haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Talata, wanda yake 2 ga watan Zulƙaida, shekara ta 1447 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 21 ga watan 4 miladiyya, haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2026. A karatu za mu tashi shafi na 8. Arama Abdulaziz ya ce za mu tashi wa shahada ilaha illallah. Malam ya ce shaidawa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya, ko wa shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, al-ahad samadu, da ɗayan nan wanda yake dukkan bayi suke nufi da buƙata. Al-ahad kwara ɗaya, as-samadu wanda bayi ke nufi da buƙata, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wanda yake sa'an Allah. Allah bai da mate, bai da wanda suke level guda da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake misalta shi da shi, kamar yadda a wani gurin ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai da misali, bai da tamka da kowa a duniya, wa huwa samiul basir. Hadha huwa at-tauhid alladhi nafa shirka. Wannan shine tauhidin da yake kore shirka. Shafi na 7 zaka buɗe, 8, 8. Nafa shirka shine tauhidin da yake kore shirka, al'azam, shirka babba, domin ita shirka yanqasimu ila qismaini. We have ashirkul akbar and we have ashirkul asgar. Kan na koma turanci kuma a samu matsala. Akwai karamar shirka, akwai kuma babbar shirka. Don haka tauhidi da la ilaha illallah take ɗauke da shi shine kishiyar wato ainihin shirka mafi girma. Wa alaihi nusibatil qibla, akan wannan tauhidi ne aka wato ainihin tabbatar da alƙibla. Wa bihi huqinatid dima'u wal amwal, kai dalilin wannan tauhidin ne aka samu tsarewa mutane jininsu, dukiyoyinsu da kuma jinanansu. Wanfasalat darul imani min darul kufuri, sannan a samu rabuwa da tsagewa da rabawa tsakanin gidan imani da gidan kafirci, tsakanin gidan musulmi da gidan wanda ba musulmi ba. Duk la ilaha illallah ita ce ta raba, ita ce ta wannan aikin. Awayi gari yau kana kallon wani A matsayin musulmi, ana iya kallon wani a wani wanda ba musulmi ba. Me dalili? Saboda wannan ya yarda da la ilaha illallah, wannan kuma bai yarda da ita ba. Da haka ita la ilaha illallah ita ce ta raba mu. Da haka in kalli rabuwar mu, ba wai rabuwa ne na fari ba, wannan suna musulmi ba ne dan suna baƙaƙen fata, ko wannan dan suna farare, ko wannan dan suna dogaye waɗannan suna gajeru, ko wannan dan suna Hausawa waɗannan suna Fulani, ko wannan suna Bagi, ko waɗannan suna Gwandara. A'a, ba shine ya raba ba. Abin da ya raba shine la ilaha illallah. A cikin kowace kabila, a cikin kowace al'umma, a cikin kowane gari aka samu ga wani ya yarda da la ilaha illallah, ga wani kuma bai yarda da la ilaha illallah ba, ko a wanne yare yake, ko a wanne kabila yake, to yanzu tsakaninka da shi akwai rabuwa, akwai abin da ya rabe ku. Ko da familin ku ɗaya, gidan ku ɗaya, to yanzu kai kana gidan imani ne, gidan musulunci, shi kuma yana gidan kafirci ne, gidan shirka da Allah. Da haka kun rabu, gidan ku ba ɗaya ba ne, aqidar ku ba ɗaya ba ne. Shi yasa ku ga Allah ya yabi sahabban Annabi Muhammad a lokacin da suka taso cikin kafirci, cikin shirka da jahiliya, amma da musulunci ya zo sai suka fifita yan uwantaka ta addinin musulunci sama da yan uwantaka ta gida da zuri'a da gari da family. Suka yadda cewa wanda muka haɗu a imani shine ɗan uwana sama da wanda muka fito ciki ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko gida ɗaya. Suka yadda suka karɓi wato ainihin wannan a matsayin mai, a matsayin dalili. Shi sa Allah ya yaba musu a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda ayar da farko kamar ta ƙoƙarin wato ainihin buɗewa da wato ainihin zargi. Allah ya ce da su: wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce ku dunkule, wa tasimu, ku yi itisami, ku yi dunkulewa da haɗewa, bi hablillahi, da igiyar Allah. Hablillahi a nan gurin ita ce la ilaha illallah. Allah ya ce to ku riƙe da igiyar Allah, ku dunkule ƙarƙashin tutar igiyar la ilaha illallah. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce kada ku rarraba. Sai Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, ku tuna ni'imar da Allah ya saukar a kanku, in kuntum a'da'an, a lokacin da kuke gaba da juna, kuke adawa da kiyayya da fada da gaba a da juna a jahiliya. Da tsakanin nan garin da nan garin, wani garin za ka samu titi ne kawai ya raba su, ana faɗa har ta kai ga ana sare-sare, ana kashe-kashe. Za ka samu wani garin yare ne ya raba su kawai, amma suna faɗa da juna. Wani ƙabila ne ta raba, suna faɗa da juna. Amma da musulunci ya zo sai ya kawo duk da wannan rabe-raben, wannan kashe-kashen da bambancin yare da ƙabila, sai Allah ya ce a zo a haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To sai Allah yake tuna sahabban Annabi cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Sai Allah ya haɗa zukatanku, sai awaye gari wannan balarabe ne, wannan bakar fata ne daga Rum ko daga wato ainihin Habasha, wannan daga Farisa yake, Salmanul Farisi, wannan Bilalul Habashi ne, wannan Suhaib ne Arrumi. Duk sun zo sun tattaru ƙarƙashin majalisar manzon Allah. Ba a kallon yare, ba a kallon ƙabila, ba a kallon family, ana kallon kalmar la ilaha illallah ne, saboda ita ce ta dunkule mutane, ta haɗe su a guri guda, kamar yadda take haɗe mu a nan guraren. Yanzu dan mun zo mun haɗu muna sallah, ba yana nuna yaren mu ɗaya ba ne ko kabilan mu ɗaya ko kuma familin mu ɗaya, yana nuna dunkulewar mu da haɗewar mu ne ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da haka Allah ce fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum, sai ku waye gari, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah, ikhwanan, kun zama yan uwa. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan. Kai baka yi man gyaran ayan nan ba, na ɗauko farkonta da kuskure, sai da na kai ƙarshen ta na gane, kuma kana ji na. Me yasa kake haka? Kai ma gashi kana ji na, na ɗauko farkonta da kuskure. Farkonta ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi ne, na ce wa atasimu, kuma duk kuna ji na. Tunda ni kaina ba mala'ika ba, da ai ana mun gyara, ai sai ka gyara mu. Kaga sai da na kai ƙarshen ayan na gane. Shi ko dattijan nan kaga kana mai uzuri, kila ma yanzu bai sha shayin da ba. Ka gani ko? Ina fatan ana ganewa. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ko ba haka ayat take, Malam Ibrahim? إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. Allah ya ce wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nari, akan wani yanki, wani ɓangare na wutar jahannama, fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da ku daga wutar. Bi ma'ana abin da ake nufi, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, Inda yau kabila ta nake kallo, da yanzu ni ba musulmi ba ne. Kai ma yau da kabilar da kake kallo, da yanzu kai ba musulmi ba ne. Yau inda yare na nake kallo, da yanzu ba musulmi ba ne ni. Me ya ainihin tsamar da mu daga aukawa daga wuta? Shine wato ainihin wannan kalmar ta la ilaha illallah. Ai yau idan kana takama kai Bahaushe ne, ga wasu nan ba su da wani yare a duniya sai Hausan, kuma maguzawa ne, ba sa addinin Musulunci. Haka kai ma yarenka na Yarabawa, haka kai ma yarenka na Fulani, haka kai ma yarenka na Igala ko Ibira ko Bagi ko Gwandara ko duk wani yare da kake da shi a duniya. Ashe me ya tsamar da kai daga wuta? Shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda da kai da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ga addinin mu na Musulunci bai da kabilanci ba, domin waɗannan yare da kabiluka da kaza duk abu guda ne, kuma duk wani yare a duniya yare ne. An gane ai? Eh, ka san in ka samu Bahaushe a renin hankali da renin wayo na Bahaushe, duk wanda ba Bahaushe ba shi a gurin shi kabila ne, kuma shi ma ɗin kabila ne. Shi ma ba Fulatani in ka same shi haka, duk wanda ba Fulatani ba sai ya ce mai kaɗo. To kowa da nashi irin yadda yake abin nan. To amma idan ka zo a Qur'ani, sai Allah ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Kaga Allah nan bai ce ya ku masu imani ba, tunda magana ce ta jinsi, ta halittar dan adam. Allah sai ya kira mutane baki ɗaya. Sai Allah ya ce: ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle in ji Allah mu ne muka halicce ku, min zakarin, daga namiji, wa unsa, da mace. Namiji shine Adamu, macen ita ce Hawwa'u. Allah sai ce: waje Allakum shu'uban, sai muka sanya ku yanki yanki, ƙasa ƙasa kenan, wa qaba'ila, sannan muka sanya ku kabilu daban-daban: kabilar Larabawa, kabilar Turawa, kabilar Indiyawa, kabilar China, kabilar Yoruba, kabilar Hausa. Duk wani yaren duniya kabila ne inda nisan Qur'ani. Wa qaba'ila, da kabilu daban-daban. Sai Allah ya ce me? Kamar wani ya tambayi Allah, me hikimar yin kabilu, ba ya al'umma duka yare ɗaya, family ɗaya ba, zuri'a ɗaya, kabila ɗaya? Sai Allah ya ce: li ta'arafu, don ku fahimci juna, kar a samu cakuɗewa, don a samu at-ta'arruf a tsakani. Ina fata mun gane, ka iya bambanta wane da wane, garin su wane da su wane, ƙasar su wane da ƙasar su wane, yaran wane da yaran wane, don ya zama ana iya tantance, ana ibin mace. In abin ya cakuɗe, ya dunkule, ya zama abu ɗaya, to babu at-ta'arruf. Ina fata mun gane, wannan shine hikima kawai. Amma ba wani yare da ya fi wani a gurin Allah. Sai Allah ya ce: inna akramakum indallahi attaqakum. Mafi karamci, mafi matsayi da kima a gurin Allah a cikin duk waɗannan ƙabilun da ƙasashen da yarukan, attaqakum, shine wanda ya fi ku takawa, wanda ya fi ku tsoron Allah, shine wanda ya fi kowa. Allah ya sa muna ganewa. To mu je. To da wannan tauhidin ne aka raba tsakanin darul kufri wa darul imani min darul kufri, wa sahat bihi millah. Kuma dalilin wannan tauhidi ne tafarki yake inganta, wa qamat bihi shari'atu wastaqarrat bihi diyanatu, da kuma shine ake tsayar da shari'a, wastaqarrat bihi diyana, ake kuma wato ainihin tabbatar da wato ainihin addini, domin Allah ya ce: inna dina inda Allahi al-islam. An gane ai. Wa hadhihi risala, wannan risala in ji malam, allati as'allaha, wata nake roƙon ayyada alaha, Allah ya sanya ta khalisatan li wajhihi, na yi ta ne don neman yardar Allah, wa ayyan fa'a biha khalqahu, kuma ina roƙon Allah ya amfanar da halittunsa, fi bayani shay'in, cikin bayanin, min tilkal ma'ani, na wato ainihin wasu daga cikin ma'anoni. Malam ya ce fa fiha, a cikin wannan littafi, bi haulillahi, da ƙarfin da taimakon Allah, wa quwwatihi, da ƙarfinsa, bayanu ma'ana la ilaha illallah, akwai bayanin ma'anar la ilaha illallah, wa bayanu shurutiha, da bayanin sharuɗanta, wa nawaqibiha, da bayanin abubuwan da suke warware la ilaha illallah, wa tarafin, da wani ɓangare, min fada'iliha, da wanda ya tattaro falalar ita kalmar la ilaha illallah, wa irabiha, da kuma li'irabin kalmar. As'alullah, malaka har yanzu dai ina kuma roƙon Allah ta'ala maɗaukaki, bi asma'ihi, da sunayensa, alhusna, waɗanda suka fi kowane suna kyawu a duniya, wa sifatihi, da sifofin Allah, almusla, waɗanda suke ba su da misalinsu, maɗaukaka kenan. Ay yarzuquna al-ikhlas, ina roƙon Allah ya azurta ni da ikhlasi, fil qasdi, wajen ƙudurtawa, wal niyya, da kuma niyya, wal ihsan fil qawli, Allah ya datar da ni wajen kyautatawa wajen magana, wal amali, Da aiki. Wa ay yataqabbala minna, ina roƙon Allah ya karɓa mana, bijudihi, da ƙoƙarinsa, wa karamihi, da karamcinsa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wannan duka tawabu ne malam yake da addu'a. Wa sallallahu, malam ce ina roƙon Allah yayi salati ala nabiyina, ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala abawaihi, da kuma iyayensa Ibrahima wa Isma'ila, wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin, da sauran annabawa da manzanni, wal ali, da iyalan gidan annabi, wa sahabi, da sahabbai, ajma'ina, bakin ɗaya baki ɗayan su. Kaga ya ce wa sahabi ajma'in, domin aqidar mala aqida ta Ahlus sunna. Ahlus sunna sun yarda da sahabban manzon Allah gaba ɗayan su udul ne, an gane ai. Da haka wa sahabi ajma'in, da sahabbai baki ɗayan su, mu ba ma ware wani mu ce mutumin kirki ne, mu ware wani mu ce mutumin banza ne. A'a, mu muna ganin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da wannan kimar. Duk wanda ya cika sharɗin a kira shi sahabi, ba zai yi a same shi da wato ainihin wani abu na tuhuma ba. Wa akhiru da awana wa sallama tasliman kasira, aminci mai yawa ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Wa akhiru da awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bare sai ƙarshen kira na, ina kuma maimaita cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wannan shafin da yake gaba muqaddima ce wadda mun yi ta a baya, an gane ai ko? Da aka sai mu buɗe shafi na 10 da ya ce amma ba'adu, bayan haka. Mala ya ce fa awwalu ma yajibu ala al-ibadi, Allahu akbar, farkon abin da yake wajaba akan bayi, ma'arifatu amrin ladhi khalaqahum Allah, su san abin da Allah ya halicce su domin shi. Farkon abin da yake wajibi akan bayi, su san abin da Allah ya halicce su domin shi. Wannan shine wajibi. Awwalu ma, shine mai ahlar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. To fa awwalu ma yajibu, farkon abin da yake wajaba alal ibadi, akan bayi, ma'arifatul amr, sanin al'amarin nan, allazi khalaqahumullahu la, wanda Allah ya halicce su domin shi, wa akhadha alaihimul misaqa bihi, kuma su san abin da Allah ya riki alƙawarin sa, Allah ya riki alƙawari da su, bihi, da wannan abin. An gane ai? Su san abin da Allah ya halicce su domin shi, da abin da suka yi alkawari da yarjejeniya, agreement tsakaninsu da Allah akan wannan abin. Ina fata mun gane. Sannan wa arsala bihi rusulahu ilaihim, sannan su san abin da Allah ya aiko manzanni bihi, domin sa. Wannan hikimar turo annabawa. Da me Allah ya aiko annabawa? Me dalilin aiko annabawa? Ya kamata kowa ya sani. Wa anzala bihi kutubahu alaihim, sannan su san dalilin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wa, ya saukar da littattafan da ya saukar bihi, domin sa. Kowa ya san dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai. Qur'ani ba shi ba ne na farko. Allah ya saukar da littattafai da yawa a baya. Allah sai ya zo ya rufe da Alqur'ani. To menene dalilin da ya sa Allah ya saukar da littattafai? Ya kamata kowa ya sani. Ko ka sani? Ya kamata kowane musulmi a ce ya sani. Ina fatar mun fahimta. Bismillah. Ina fata mun gane. Ina ne? Eh, Wala Abdulaziz, ina ne? Wali ajlihi, sannan kuma ka sani ta dalilinsa ne shi wannan tauhidin, khuliqatid dunya wal akhirah, aka halicci duniya da wa? Eh, da lahira. Dalilin tauhidi aka halicci duniya da lahira. Eh, ka san abin da ya fi shahara a bakunan mu shine an halicci duniya da lahira dan annabi, haka ne ko? Eh, to nan akwai galab a ciki, akwai khata. An halicci duniya da lahira dan tauhidi ne.
Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo shi wannan duniyar, ya turo shi ne don yi bayanin tauhidi. An yi an gane? To amma su masu ƙoƙarin yin faɗan wannan magana ce da ake yin ta da ka, babu ilimi a ciki. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa inni Abdullahi wa rasuli, ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Da haka shi ma ɗaya ne daga cikin wanda ya zo wannan duniyar don yi wa tauhidi aiki. An yi an gane? Shi ne don yi wa tauhidi aiki. Kwanan nan na ga wani shahararren ɗan bida'a yana maganar shi bai da buƙata a Makka ko Madina in ba don Annabi ba yana cikinta. Magana tana ta yawo haka. Idan ka tsaya ka kalla da kyau, za ka ga jazaba ce da soyayya da ƙauna yake so ya nuna irin yadda yake son Annabi da ƙaunar Annabi. To amma kuma ƙoƙarin ya nuna ƙaunar shi da son shi ga Annabi, sai yana ƙoƙarin ƙasƙantar da ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma kuskure ne. Kafin Annabi ya zo duniya akwai Ka'aba ko babu? Akwai. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Ka'aba ɗakin waye? Yanzu da muke kallo mu sallah, ina muke kallo? Ka'aba. Tana da daraja ko ba ta da shi? Ta kai aje Makka don ita ko ba ta kai ba? Ta kai. Sannan ita shi aikin haji rukuni ne daga cikin rukunin addinin Musulunci. Allah ne ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ko Annabi na Makka da Madina ko baya Makka da Madina, tunda Allah ya sa rukuni daga cikin rukunan addinin mu a ƙasar, za mu je ko ba za mu je ba? Za mu je. Annabi matsayin shi yana nan, darajar shi tana nan, kimarsa tana nan. Amma idan ka yi ƙoƙarin ɗaukar haƙƙin da yake na Allah ne, ka ce za ka cakuɗa shi da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka auka ga shirka, za ka auka ga kafirci. Don haka yanzu labarin ka ce an yi duniya da lahira don Annabi, kuskuren da ke ciki shine wannan magana da ka faɗa ba ta a Ƙur'ani, ba ta a hadisi, shi Annabi bai taɓa faɗan haka ba. Da haka duk yadda kai yanzu kake so ka faɗa don ka nuna wannan abin da kake faɗa daraja ne ga Annabi da matsayi, to ka yi kuskure. Don da daraja ne da Allah ya kamata ya faɗa, don da matsayi ne da ya kamata shi ma Annabin ya faɗa, to duk ba a samu ba. To amma matsalar shi ne aka haɗu da mara wanda bai da ilimi, shi nan kai ƙoƙarin gyara sai ya ɗauka kamar kana so ka rage wa Annabi daraja ne. A kai kuma kana so ka dawo da shi zuwa ga asali ne. Asalin shi ne Allah ya yi duniya da lahira ne dan a bauta masa shi kadai, dan bautarsa. Da haka shi ma Annabi Muhammadin bautar ya zo yi, kuma bautar ya yi, kuma ya yi kira ne da a yi bautar. An yi an gane karatu. Da haka in akwai abin da a yi duniya da lahira domin sa, shine kaɗai ta Allah, tauhidi. Shine abin da duk annabawan suka zo yi. Ana cikin kuskure mana. To shi ne a dalilin amfanin yin karatu ai. In akwai abin da su yi shi da tauhidi, su karantar da mutane su gane Allah. Ai mun karanta a baya, shine ma'anar wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya ce mun tayar, mun tura ma kowace al'umma manzo, ɗan saƙo kafin zuwan shi. Kowace al'umma Allah ya ce mun tura mata. In manzon ya zo, abin da yake cewa a ne abudullaha, ku bauta wa Allah, wa tajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce at-tagut, dan ba sai an ta bayanin abin bautar al'umma kaza ba da abin bautar al'umma, duk wani abin bauta wanda ba Allah ba sunan shi at-tagut. Shikenan kowanne ya shiga ciki, har wanda ba a yi ba ma sai nan gaba ya shiga ciki. Ina fata mun gane. To sai ga kana ƙoƙari ka nuna mutane Allah, ka nuna mutane manzo Allah, kana musu tauhidi, suna ƙoƙarin yin wani abu. To wali ajlihi, ta dalilinsa ne khuliqatid dunya wal akhirah, aka halicci duniya da lahira. Wal jannatu wan nar, kuma dalilinsa ne aka halicci aljanna da wa?
Da wuta. Yanzu kafin aljannan nan, dalilin yanzu kafin a halicci dan adam, arama Abdulaziz, kafin a halicci dan adam, Allah ya halicci wasu al'umma da ake ce ma Banul Jan. Kafin a yi mutane, kafin a halicci Adamu ma, ba shi ba ne babanmu? To kafin shi Allah ya yi wata halitta ya zuba a wannan duniyar da ake ce musu Banul Jan. A cikin su aljani, shedan Iblis ya fito. Haka an zuba su a wannan duniyar, suka yi barna, suka yi shirka, suka yi kashe-kashe. Allah sai ya halaka su gaba ɗaya. Da Allah ya halaka su, duniyar ta zauna tsawon lokaci babu wata halitta a cikinta. To ran nan sai Allah ya kira mala'iku ya tattauna da su. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yace da mala'iku, bai kamata a bar duniyar nan haka ba, zan sanya wasu khalifa, zan sanya wani khalifa a duniyar nan. Bi ma'ana zan kuma halittar wasu mutane, wasu halitta in kuma zubawa, bai kamata a bata haka ba. Mala'iku suka ce Allah ne. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce yanzu zaka kuma sawa a cikin wannan duniyar man yufsidu fiha, wanda za su zo su riƙa yin fasadi a cikinta, wa yasfiku dima'a, su riƙa zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, bayan mu muna wato ainihin tsarkake ka, muna maka tasbihi, duk abin da kai umarni shi muke yi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Me Allah ya ce musu? Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da baku sani ba. Yace musu na san abin da baku sani ba. Allah ne ya tashi sai ya halicci Annabi Adam, ya sako shi wannan duniyar, ba dan komai ba, dan a samu masu kadaita Allahu subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma yi masa ibada. Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam. Bayan ya halicce shi, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu min qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala ne. To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya magana. To kaga ashe an yi tsawon lokacin da ma ɗan adam ɗin bashi. Me hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ɗan adam ɗin ya sa? Shine tauhidi. To dalilin haka ne kuma, dalilin tauhidin ne kuma Allah ya halicci aljanna, ya halicci wuta. Allah ya gaya mana a Qur'ani, Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce wasu yanki na mutane da aljanu suna wuta, wasu yanki suna aljanna. Allah ka sanya mu daga cikin aljanna. To me ya raba tsakanin yan wuta da yan aljanna? Me ne kai wani wuta ya kai wani aljanna? Tauhidi. Dalilin tauhidi. Wa bihi haqqatil haqqa, ba akwai alhaqatu ba, mal haqa wa ma adraka. Sai Allah ya ce bai gaba. Eh, to da shi ne alƙiyama za ta tabbata. Alhaƙa kenan. Eh, gaskiya. Eh, ranar gaskiya da gaskiya. Malam ya sai malam kenan. Ina fata mun gane. To ta dalilin tauhidi ne. Kaga ba duk tauhidin nan ba, yadda kafirai su faɗa kawai haka za a ta yi. Na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Suka ce kawai za mu ta mutuwa ne muna rayuwa, wai ba za a tashin alƙiyama ba. A yadda su faɗa, wai ba abin da ke halaka mu sai zamani. Da haka in ka mutu a nan a Abuja a Karmu, sai a aiko ka Indiya wata ƙasa a wani gari.
Na can kuma sai a haifo shi a Najeriya, a Maiduguri. Eh, wai haka za a yi ta yi, duniya ba za ta tashi ba. A dole akwai alƙiyama. Wa waqa'atil waqi'a, dalilin tauhidi ne mai aukuwa za ta auku. Idza waqa'atil laysa bi waqa'atiha kadhiba. Dole za a yi alƙiyama saboda a tantance masu imani da marasa imani, a tantance masu tauhidi da masu kafirci. Sai ne wa fi sha'anihi, kai ta dalilin tauhidi ne tun sabul mawazin, ake adaske ni dan aiwa mutane awo. Wa nadawul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati. Allah ce muna aza, muna dora, muna adaske ni a ranar alkiyama wanda za mu wa bayi awo. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba za mu zalunci da komai ba, inji Allah. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Allah ce wala yadhlimu rabbuka ahada. Kowa ne zai gindin sikeli, wa wajadu ma amilu, zai samu abin da ya aikata hadiran, ya riga shi zuwa gurin a halarce, ko da za ka zo yana gurin, ba wai sai ka zo ba. Duk wanda zai zo filin hisabi gurin awo, to aikinsa sai ya riga shi. Eh, kuma za ka gane naka da ka zo gashi nan da sunanka da komi. Eh, kai kanka kana iya karantawa kai kanka hisabi. Iqra kitabaka ka faɗi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ne sai karanta gashi nan littafin ka ne, kai kanka ka isa kai kanka hisabi, ko da ba mala'iku, ko da Allah ba zai hisabi ba, ko da ba za a yi, ko in ake kai ma kai kanka hisabi, kana iya kanka hisabi ka kai kanka wuta ko aljanna. Shi sa Sayyidina Umar da ya fahimci ayar sai ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku riƙa yi kanku hisabi a nan duniya kafin a yi muku. In ma baka yi kanka ba, za a yi maka. Kuma nan kowa na iya yi kanshi. In yau daga hudowar rana zuwa yanzu da muke magana, ka san me kai, ka kai kanka hisabi, ka san an aiki nawa kai na Allah, ka san aiki nawa ne kai na shaidan, wallahi ka sani. Ka san me kai jiya, abin da za ka yi gobe ne baka sani ba. Za ka yi wa kanka hisabin abin da ka yi jiya da yau. In kai mutumin kirki ne ka sani, in kai mutumin banza ne ka sani. In aikinka na ƙwarai ya rinjaye na sharrinka ka sani, idan na sharrin ne ya rinjaye na alkhairi ka sani. Ko akwai wanda yau yayi nafila amma bai san yayi ba? Eh, ko ka ciyar amma baka sani ba, ko ka yi sadaka amma baka san ka yi ba, duk wanda yayi ya sani. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya aikata mai kyau dan kansa, wanda ya aikata mummuna dan kansa. Haka ku riƙa yi wa kanku hisabi, kar ku jira sai an yi muku. Shi sa waɗanda suke ƙwararru gogaggu suka san Allah, littafi suke ɗauka, suke buɗe wa kansu fayil. Tunda an yi maganar littafi za a buɗe a ranar alkiyama, sai su buɗe wa kansu littafi a yau. In mutum ya zo kwanciyar bacci sai ya buɗe, yau rana kaza ga watan kaza, sai ka kalla daga safe zuwa yau mai kai, ka zana alkhairi, ka zana sharri, ka zana alkhairi, ka zana sharri, ka zana ashar din da kai, da zagin da kai, da taba matar da kai, da ƙaryar da kai, da gulmar da kai, ka kuma ka zana a da kai ai sallah dan nafila nawa, raka'a nawa kai, ka sai sadaka, ka yi istighfari, ka yi la'ilala, ka yi kaza, sai ka zana, sai kai wa kanka hisabi ka gani, sai kai tara, sai kai minus, kai divide by, sai ka ga wanda me ka samu ƙarshe, me result din at the end. In alkhairin ka yaron da sharri, to gobe sai ka ƙara himma. Idan kuma ka ga ka ne, to gobe sai ka zabure, sai ka yi ƙoƙari yanzu a samu canji akan yau. Amma da kai lissafi ba, ka tsaya kana aunawa ba, to haka za ka yi ta tara a kanka kaya, kana ganin kamar za a baka damar ka tuba ne, ko kamar za ka tsira ne. Ka san wani haka yake gani, wata sabuna hu hayyinan huwa inda Allah wa kana kallon wasu abubuwa is a minus thing, ba komai ba ne, kana ganin su wasu abubuwa ne kanana, amma a gurin Allah suna da girma.
Sannan wani ana magana alƙiyama gani ke kamar zai yana da dama da sauran, sai yayi mata, yayi kamar inda ka san da Allah suka zauna suka yi shawara, sai ya gama komai sannan ya mutu. Yasa Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida, sai Allah ya ce wa narahu qariba. Ina fatar mun gane, Allah ya sa muna gane. Wa qad menene wa tatayaru suhufu, kai dalilin tauhidi ne ake watsa takaddu, ake watsa takaddu. Allah ya gaya mana a Qur'ani, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda duk awaye gari ranar alkiyama yaga an danka masa littafinsa a hannun dama, to fa sa menene? Fa sayuhasabu hisaban yasira. Ya gode wa Allah, za a mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Kaga ayan ma akwai daɗi a cikinta da sauƙi. Fa sayuhasabu hisaban yasira. Baka ji daɗi ba don Allah? Karanta ta ma akwai daɗi ciki. Da sannu za a mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Allah ka sanya mu daga ciki. To masu tauhidi ake ba ta littafi a hannun dama. Amma wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, wanda aka bashi littafinsa a hannun wato ainihin wara'a zahrihi, a bayan bayansa, ba wai a dama ba ma, a bayan ma, a dama, a hagun ma, ta baya. In aka miƙa maka a hagun ma, kana kallon mai miƙa ma, kana ai an ma darasa ka. A da hagu za a bashi, kuma da hagu zai karɓa, amma wara a zahirihi, a bayan gadon bayansa. Ya yi kaɗan ma ya ido biyu da mai miƙa mai takardar. To wani gurin Allah sai ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na dama, sai kaga ya fara murna, sai ce ha'u, sai kaga yana kiran mutane, yana cewa ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku ga littafi na, kun ga littafi na gashi ya fito jama'a, ga suna nan a jiki karara, alƙawarin da Allah ya mun ya cika. Kamar mutum ne in ya ci jarabawa a nan duniya, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, zai ce dama na sani. Inni zanantu a nan gurin araba aziz, ai inni aikantu, ba ko kwanto ba ne, dama ni ina da yaƙinin tabbas zan haɗu da aiki na. Eh, zan haɗu da aiki na, duk abin da kai zaka haɗu da shi. Fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Allah zai ce amma wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda za a miƙa masa littafinsa a hannun hagunsa, la ilaha illallah, Allah ya sa ba ciki, kai kar ma Allah ya nuna mana wanda za a ba a hannun hagun mu. Fa yaqulu, sai ka ji ya ce ya laitani, kai tona, lam uta kitabiya, ina ma ban ga littafin ba. Ka san aka baka jarabawa ka ga zero over kunnuwa, kai ka yi over, sai ka ji gwara ma kai ba karɓi takardar ba, ya fi maka alkhairi ma da a ce ka gani. Shi yasa wanda ya san da abin ƙwarai ba, ko an zo ana duba jaraba sai ce shi a je a duba mai, shi ne ma san ya je ya gani. Sai ce lam uta kitabiya, ina ma ba a bani littafin ba, walau adri ma hisabiya, kai ina ma ban sami hisabin ba, gwara ni kawai a ɗauke ni dungurungun a kai ni wuta yafi mun sauƙi, ba ni buƙatar littafin, ba na buƙatar hisabin, saboda ya san bai abin ƙwarai ba. Wa fihi takunu shaqawatu wa sa'ada, kai ta dalilin tauhidi ne ake samun ashaqawa, rashin arziki, wa sa'ada da kuma arziki. Ashaqawa shine wuta. Allah ya faɗa ya ce fa minhum shaqiyyun wa sa'id, sai Allah ya ce fa ammal ladina shaqu fa fin nari khalidina fiha. Ta dalilin tauhidi ne ake samun wani shaqi, bi ma'ana dan wuta, ake samun kuma wani dan aljanna. Wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat samawati wal ard. Wanda kuma ya samu rabautuwa, ya samu arziki, to sai ya zama dan aljanna. Allah ka sanya mu daga ciki. Duk dalilin tauhidi ne ake wannan. Wa ala hasbihi, kai ta dalilin tauhidi ne tuqassamul anwar, ake rarraba haske.
An gane ai? Eh, ake rarraba haske. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, wanda duk bai da haske, Allah bai sanya mai haske ba, fama lahu min nur, bai da inda zai samu haske. To wannan hasken hasken imani, wannan hasken hasken tauhidi ne. Wa qad akhbarana Allah ta'ala annahu ma khalaqna illa li ibadatihi. Allah ya ba mu labarin bai halicce mu ba sai dan bautarsa. Wal ibadatu, ita ko bauta, ismun, suna ne, jami'un, da ya tattaro, li kulli ma yuhibbuhu Allah, dukkan abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma yarda da shi, min al aqwali, na daga zantuttuka, wal a'mali, da ayyuka, az-zahiratu wal batina, waɗanda suke na fili da na ɓoye. Wa aslul ibada, asalin ibada, wa qiwamuha, da tsayuwar ibadar, allazi la qiwama laha bidunihi, wanda ba ta tsayuwa sai da shi, ibadar ba ta tsayuwa da waninsa, huwa tauhidu, shine tauhidi. Ku ji da kyau. Alladhi ursilat bihi rusul, wanda Allah ya aiko da manzanni da shi. Asalin ibada da kuma abin da ibada ba ta tsayuwa sai da shi shine tauhidi. Kaga sallah ma ibada ce, azumi ma ibada ne, amma da sallah da azumi ba sa tsayuwa in babu tauhidi. Shi tauhidi shine yake tsayar da su. Ina fata ana ganewa. Da haka sallah ba ta tsayuwa da kanta, azumi bai tsayuwa da kansa, haka aikin hajji, haka sauran ibadoji da muke yi. Tauhidin ka idan ya tsayu, shine sallar ka za ta tsayu. In tauhidin ka ya tsayu, sai azumin ka ya tsayu. Idan tauhidin ka ya tsayu, aikin hajjin ka da sauran ibadodin ka sai su tsayu. Amma idan ka rasa tauhidi, to babu abin da zaka dora na ibada ya hau. Da haka asalin abin da duk ba wata abin da ibada, ba ibada da ke tsayuwa sai da shi, shine tauhidi. Shi yasa mu muke cewa idan ka samu tauhidi, duk abin da ka rasa baka yi asara ba. Amma in ka rasa tauhidi, duk abin da ka riƙe, ka riƙe banza, ka riƙe abin da yake ba amfani. Wai anya an gane kuwa? Tauhidi shine asali. Idan baka san Allah ba, baka riƙe Allah ba, ka zo karata kwana sallah, kwana azumi, kullun kara, wannan duk aikin banza ne. Tauhidi shine asali. Shi yasa za mu karanta a nan gaba, za ka ga wanda ba su taɓa yin sallar da kake ganin kai ita ce ƙololuwa a gurinka ba, ko azumi ko aikin hajji ba, kuma sun mutu kuma yan aljanna ne saboda tauhidi. Saboda tauhidi. Za kuma ga waɗanda sun mutu suna sallar, wasu ma sallar a bayan annabi su yi, amma sun mutu annabi ya ce suna wuta saboda tauhidi. Yi wuta, ina gaya maka tauhidi, tauhidi. Yanzu misali, saboda karatun ya fito ƙarara, Malam Nura, da zaka ba mu na misali?
Yana sallah amma kuma ta nan bai shirka ba.
Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 10 a garin Makka, goma sha nawa? 13, 10 a Madina. Ko ka san cewa shekara 13 da annabi ya yi a garin Makka ba a fara sallah ba, sai a shekara ta kusa da ta ƙarshe da annabi zai bar, ƙarshen shekara ta 12 aka fara a saukar da sallah. Duk wanda ya rayu a musulunci ya yi imani da annabi a wannan shekaru 10 da annabi ya yi kafin saukar sallah, a lokacin ba sallah, ba azumi, ba aikin hajji, in ya mutu yana ina? Suna aljanna. Amma sun taɓa yin sallah? Ba su taɓa ba, ba su ma santa ba. Ashe ba sallah ba ce abin da in baka yi ba ba za ka aljanna ba. Tauhidi ne wallahi. Sun yi imani da Allah. Don ka gane sallah da azumi da waɗannan rukunan ba su ba ne farko, ba da su aka fara ba. A farkon da'awar musulunci abin da ake so mutane su gane Allah tukuna. Da haka da yawa sabon sun rayu sun har su koma ga Allah ba su ma san an yi sallah ba. Misali na farko kenan. Na biyu, wata rana Akwai wani yaro ba Yahudi matashi, yana zuwa ya gaisa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rannan sai Annabi ya daina ganin sa. Annabi sai ya je duba shi, aka ce bai da lafiya. Annabi da ya je ya ga yanayin jinya da rashin lafiyar da yaron yake ciki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan ciwon ciwo ne na gargara, da wahala ya tashi. Annabi sai mai tallan musulunci. Haka ake yi in ka duba mara lafiya da bai shaƙi ƙanshin musulunci ba, babu laifi ka tallata mai addinin musulunci. In Allah ya taimaka ya karɓa a lokacin, ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tallata mai musulunci. Yaron sai ya kalli babansa, ba Yahude ne, ba wai Kirista ba ma, a garin Madina. Sai baban ya ce a tsaye Abal Qasim, ba laifi kai ma baban Alqasim biyayya. Annabi sai ya ce ashhadu, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya maimaita. Annabi sai ya tashi ya daga hannu ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya tsamar da shi daga wuta. Kaga yaron bai taba sallah ba, bai ma sanya ake yi ba, tsarki ma bai taba yi ba. Kalmar shahadar tauhidin shine abin da in ba shi ba abin da ke tsayuwa, in ya tsayi kuma ko kan ka rasa ka samu. Ku je ku duba hadisin bitaka. Hadisin bitaka za mu zo mu karanta shi a gaba. Mutum ne ya zo gaban Allah ranar alkiyama, ba sallah, ba azumi, ba zakka, aiki hajji, ba zumunci, ba kaza, ba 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 ba, babu yawa, amma kuma ga tauhidi, ga la ilaha illallah shi lafiya lau, bai taba shirka ba, bai taba kafirci ba. La ilaha illallah sa tana nan ras, sai dai cike da sabo. Da haka aka ɗauko zunubansu aka ɗora a sikelin nan, aka ɗauko rubutun la ilaha illallahunsa wanda bai fi a sim card ba aka ɗora a sikeli nan. Wallahi malam, nan take sai ga la ilaha illallah tarin jayi duk tarin zunuban nan saboda nauyinta. Yasa wata rana za mu zo shi ba mu karanta, Annabi Musa ya tambayi Allah. Kun san Annabi Musa yana magana da Allah, ya ce ya Allah, ka bani wata kalma mana, azkuruka biha, wanda riƙa tuna ka da ita. Yana sa a bashi wata special kalma wanda shi kadai zai riƙa kiran Allah da ita, ina yaba wa Allah ta. Allah ce ya Musa, qul la ilaha illallah, ka riƙa ce la ilaha illallah. Annabi Musa ce ya Rab, kullu ibadika yaquluna hakaza. Yace ai duk bayanka suna faɗan ta, ai wannan ai kalma kowa ya san ta, ai ni so nake ka bani wata kalma da ni ne kawai na zan riƙa kiran ka ita, wata special kalma, special one. Annabi Musa bai gane girman kalmar ba, sai Allah ya mai karatu. Allah ya gaya wa Annabi Musa law anna samawati saba, da a ce sammai bakwai, wal ardina saba, da ƙasai guda bakwai, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, a sa su a tafin hannu guda na sikeli, a ɗauko la ilaha illallahu a sa ta a tafin hannu guda na sikeli. Allah ya gaya wa Annabi Musa da la ilaha illallah sai ta rinjayi sama da ƙasa da duk abin da ke cikinsu. Ka ɗauka la ilaha illallah wasa ce? Ai ba wasa ba ce, ai ba wasa ba ce, ai ba ƙaramar kalma ba ce. Ina fatan muna ganewa. To ita ce, in ba ta, duk abin da ka tsayar ka yi aikin banza. Amma idan ya tsayu, idan ta tsayu, to duk abin da ka rasa ka yi wa ba ka rasa komi ba. Allah ya datar da mu. Wa qad akhbarana Allah, a ba nan ba ne ko yawa, wa ursilat bihi ar-rusulu, sannan kuma shine aka aiko manzanni shi, wa unzila bihi al-kutub, wa min ajlihi umira bil jihadi, kai ta dalilin sa ne ma a ba da umarnin yin jihadi.
To nan ma yana buƙatar bayani. Wanda ce saboda tauhidi ne dama ake yaƙi. Eh, saboda tauhidi ne ake yaƙi. To amma ba za ka gane me ake nufi da yaƙi ba irin nan musulunci sai ka karanta tarihin musulunci. Kaga yau waɗanda suke ƙin musulunci da irin wannan gaɓoɓin da suke ɗauka suke cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne. To idan kana so ka gane bambancin yaƙi na musulunci da ta'addanci, sai ka koma ka karanta tarihin musulunci. Wai da annabi da sahabbai su suka fara ɗaukar makami akan kafirai, akan mushrikai, akan wanda bai fi musulunci ba, ko da suka fara ɗaukar makami akan annabi da al'ummarsa? To in ba karanta tarihin musulunci ba, ba za ka yi musulunci adalci ba, ko ba za ka yi musulmi adalci ba. A tsawon shekarun da annabi ya kaf a garin Makka, an kashe mai yan mutane, an kashe maza, an kashe mata, an kashe yara ƙanana, an kori mutane daga garuruwansu, daga gidajensu da dukiyoyinsu. Amma duk annabi haka ya haƙuri, haka har sai da annabi ya koma Madina. Annabi da ya koma Madinan ma shekara ɗaya, biyu, uku duk ba a yi magana jihadi ba. Abin ya zo yawa, ya zama ga korar da aka yi wa annabi da sahabbansa a Makka, ga kuma a nan ma a zo ya zo babu sauƙi, ga Yahudawa, ga munafukai, cutarwar ya yawa. Shine sai Allah ya umarci manzon Allah da ya tashi rama. Shi sa aya ta farko da ta farko da ayar jihadi ana cewa in udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Allah ya ce an yi izini ga waɗanda ake kashewa, ake zalunta. Allah ya ce an yi musu izini su tashi salama. Da haka asalin jihadi da musulunci ta ramuwa ne, ramuwa ne ga abin da aka yi muku. Ba wai aka kawai ne ku tashi ku kashe wanda bai gani ba. Allah ya ce ai uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake zalunta, ake kashewa, da su ma su tashi su rama. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah kuma yi alƙawarin taimakon su. Allah ce ku tashi ku rama. Ka je ka duba suratul nisa'i: wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afuna min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina ne la yastati'una. Allah ya ce dan me ba ku tashi ku yaƙi kuma ana kashe mazan ku, a kashe mata, ga ƙananan yara a cikin waɗanda ba sa iya komi. Asalin dalilin da yasa aka yi umarni da a tashi a yaƙi, a jihadi kenan. Ba wani dalili ba ne bayan wannan. Musulunci bai yadda ba ka zauna a ci gaba da zubar da jininka. Musulunci bai ɗaukar ƙasƙanci, musulunci bai ɗaukar ƙasƙanci kuma bai yarda da ƙasƙanci ba. Amma musulunci, daga cikin ma'ana musulunci ma akwai zaman lafiya, al-islam peace, aminci, zaman lafiya. Amma musulunci kuma bai yarda ka zauna ba a kashe ka yau, a kashe ka gobe, a kashe ka jibi. A sai Allah ya ce to fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Allah ya ce to wa iddu lakum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Amma ka je kana tarihin musulunci, su suka fara takalan mu, suka kashe mutanen mu. Shi sa ga farkon suratul mumtahana nan Allah mai ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Sai Allah ya ce yukhrijuna rasula, sun fitar da annabi. Yanzu fa yau kafiran da suke wannan maganar su alakanta musulunci da ta'addanci, sun kuma manta fa da cewa iyayensu da kakanninsu a kafirci su suka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yancin da kuke cewa na faɗan albarkacin baki da ba za a bar annabi da sahabbai su karanta wasu ba? Allah ce yukhrijuna rasula wa iyyakum. Me ya laifin annabi da sahabbai? An tu'minu billahi rabbikum. Laifin shine sun yi imani da Allah a matsayin ubangiji. Shine fa laifin kawai, ba wani abu ba. Shine laifin. Eh, in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa bitiga mu ƙyale wata ayar mu koma littafi. Ina ne?
Wa min ajlihi umira bil jihadi. To kun ji dalilin yin jihadi ko? Wa furida ala kulli fardin. Shi yasa kuma kaga dalilin nan, ka fahimci wani point a nan gurin. Shi yasa mutum ko kalmar shahada ta ƙarya yayi kamar munafikai, to kuma haramun ne yaƙar su, saboda musulmi baya yaƙar musulmi. Ko imanin ƙarya mutum yayi, ai su mutum imanin su na ƙarya ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminina. Haka ne, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibuna. Kaga ƙarya ce ai ko? To amma ba a kashe munafiki saboda ya riga ya furta ta. Ita kalmar shahada in mutum ya furta ta, to ba yaki tsakaninka da shi. Idan da gaske ya faɗa, zai samu aminci a duniya da lahira. In ya faɗe ta da yaudara ne, dan iya yaudara shi ma a ɗauka yana nan muzabzabi na bayyana dalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Idan haka ne, to shikenan yanzu za ta yi amfani a nan duniya domin za ta hana musulmi su taɓa jininsa, amma a lahira ba zai tsira ba, domin inna munafikina fi darkil asfali, ba wanda ya sai taba shi. Shi yasa kaga yanzu abin da Malam Nura Khalid din ne yake wa musulmi, ai munafunci ne. Munafuncin kuma bai da bambanci da munafuncin Musailama, Abdullahi bin Salul, wala bai da bambanci. Ka ce wai kana tare da kafirai kuma kana tare da musulmi, for how? Ta yaya? Bal ma kuma wato ainihin sai ya zama wato musulman ka ma kake ganin laifinsu, sai ka goyi bayan kafiri kuma ka goyi ba ka ki goyon bayan ɗan uwanka musulmi. To dama me ya munafunci in ba wannan ba? Na rantse da Allah, abin da Malam Nura yake kai babban munafunci ne. Me bambancin shi da abin da Allah ya faɗa na munafukai? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In yi haɗu da masu imani sai su ce muna tare, mun yi imani. Shi ba yanzu gashi nan zai zo mu yi sallah da shi, yace shi musulmi ne. Amma wa idza laqul ladina wa idza khalau ila shayatinihim, idan ya koma gurin waɗancan shaiɗanin nasu, qalu inna ma'akum, sai ce muna tare da ku. Ba haka yake zuwa coci ba? Ya je coci ya ɗaga Bible ya nuna wai duk ƴan uwa ne, wai duk ana tare, wai duk Allah guda muke bautawa. Ta yaya? Qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Dan haka kafirai sun mayar da shi wani karen farauta nasu. Kai ne in za a yi taron Kiristoci a gan Kirsimeti a ganka, taron maulidi a ganka, kuma taron musulunci a ganka, kuma kai musulmi ne. Wani ƙabiyyar nan taso wani kafiri ido izazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wai Malam Nura Khalid sai ya yana goyon bayan wai kafirin, wai musulmi wai laifin mu ne, wai mu muke taba su, wai mu muke tsokanar su. Don Allah mun ba munafunci ba, menene wannan? Ya taɓa fitowa ya ce wai in an zagi Jesus a kashe mutum, to ai da Jesus da Annabi Muhammadu duk matsayinsu ɗaya, duk wanda ya zage su wai shi ma hukuncinsa kisa ne. To yanzu in ba rashin hankali da munafunci da kafirci da ya tsatso a cikin zuciyarsa ba, don Allah wani musulmi ne mai hankali aƙili wanda ya taɓa zagin Jesus, Annabi Isa kenan? Don Allah ina ne? Ai mu in ka zagi duk annabin da ka zaga daga cikin annabawan Allah, ka kafirta. Don mu mun yi imani dukkanin su annabawan Allah ne. Mu muna faɗe ma Annabi Isa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Wa in akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wani musulmi ne ya taɓa zagin Annabi Isa? Wani musulmi ne ya taɓa zagin sa? Ina karkarwa ba ne zagin annabi, zagin annabawa. Kai abin bautar waɗanda ba Allah ba, mu ba ma zagi. Allah ya hana mu, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. A'a, yi wa Kirista wa'azi shine kafirci, shine zagi.
Shi yasa kai ba za ka iya kiransu zuwa ga addinin Musulunci ba. A gaya wa Kirista abin da yake bauta ya saba wa hankali, ya saba wa shari'a, a karanta hatta Bible ɗinsa, a kafa mai hujja cewa Jesus bai taɓa cewa a bauta masa ba. Wannan shi ne zagi? Wannan munafunci ne, kafirci ne. Wannan shi ne gaskiyar magana. Shi musulmi dole ya zama kaifi ɗaya, dole ka zama kaifi ɗaya, dole ka zama kaifi ɗaya. A kuma duk abin da yake babi ne na aƙida, na tauhidi, ba a mujamala. Bi ma'ana, me ma'anar mujamala ne da Hausa? Ka taimaka min, ni ma Hausa ta ɗauke ana. Shi a babi na aƙida, Malam Gambo, ba a mujamala. Mujamala shine a nuna ana tare, ka gane ko? Ko kamar muna tare babu matsala. In dai a aƙida ne ba a yi mu'amala. Can ta haɗa ka da wanda ba musulmi ba ku yi irin wanda Allah ya halatta. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minina wal muhsanatu minal ladhi, an gane ai. Wannan kaga mu'amala ne. Za ku zauna teburi ɗaya da kai da wanda ba musulmi ba, ku yi raha, ku gaisa, za ku iya makotaka, za ku iya ci tare, za ku iya sha tare, za ku iya taimakon juna, ka gina mai gida ya gina ma gida, ka mai aiki ya ma aiki, an gane wannan rayuwa, ka saya a gurinsa ya sayar maka, kai ma ka sayar mai, wannan duka daza. Amma babu na aqida ba a mujamala. Ka gaya mai kai musulmi, wannan shine ya raba mu da kai. Kar ka bari ma wasa da addinin ka, kar kai ma ka mai wasa da addininsa. Lakum dinukum waliya din. Kar ya taba maka Allahnka, kar ya taba maka addininka. To kai ma dan kare naka addinin da naka annabin, sai kai ma aka ce kai ma kar ka taba mai nashi. Kun gane hikimar? Sai a ce kai ma kar ka taba mai, domin yadda ka yarda da naka haka yadda nashi. Sai a ce to kar ka zagi nashi Allah, don shi iya wannan ya sani. Dan in ka zaga, in ya tashi rama zagin sai ya dira kan Allah. Kaga wa ya jawo Allah zagi? Kai. Shi yasa kaga bai cikin karantarwar mu, baya ciki. To haka nan na ga wani kilin na bidiyo jiya, akwai dan uwa Aminu J Tambo, shi ma ya mawa wani malami ne shi ma da ya ce wai Kiristoci ɗin nan ko kafiran nan wai ƴan uwansu ne. To Aminu J Town da yake a garin Jos yake, yana ganin irin kisa da irin ƙiyayyar da mutanen nan suke nuna, don ba yadda za a yi mutum yana garin Filato wai ka ce mai kafiri dan uwansa ne yadda ko da yiwu. Yanzu ko jiya Burom ɗin nan, ko jiya sun tashi wani gan na sojoji, sun tarwatsa sojojin, ba su dai kashe kowa ba, amma sun tarwatsa, sun kore su a Filato, irin sansani haka na sojoji, checkpoint. Ila ka ga bidiyon ko jiya jiya. To sai Aminu ya ce shi ba 'yan uwansa ba ne, kai dai malam ka je, 'yan uwanka ne ka je. Eh, me ake nufi da 'yan uwa? 'Yan uwa mun karanta a nan, in dai 'yan uwantaka ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya ka fito da kafiri, to yanzu wannan tauhidin, wannan la ilaha illallah, kuma wanda ku haɗu a imani, ko a bangon duniya na yamma yake, kana bangon duniya na gabas, shine dan uwanka. Shi ko wannan ko gida ciki ɗaya kuka fito, to ba dan uwanka ba ne, sai dai in baka fahimci musulunci ba. Inda kafirai sun ɗauki musulmi yan uwa, me zai fitar da annabi daga Makka? Ku gaya mun, ba a Makka haife shi ba? Kun yi shiru, ko ba ku san tarihi ba kuma? Ba a Makka haife shi ba? Ba ƴan uwansa ba ne? Ba familin su ba ne? Ba Larabawa ba ne ƴan uwansa? Ba Qurayshawa ba ne? Ba garin su ba ne? Sun fitar da shi ko ba su fitar da shi ba? Inda sun ɗauke shi ɗan uwa, za su fitar da shi? To ya kana malami za ka zo ka ce wai kafiri ɗan uwanka ne? A ina? Wannan ayar da Allah ya saukar, ai Musulmi ne a Makka, a Madina yake kokara da 'ya'ya na cikinsa a Makka, ba su yi imani ba, ba su biyo shi ba. Shi ya zaɓi Allah da manzon Allah, ya tafi Madina ya hijira. Su kuma suka zauna a Makka suka ƙi su bi. Jin za a shigo fatahu Makka, za a shigo Makka, annabi zai shigo, sai ya ɗauka annabi zai zo ne i karkashe mutane. Shi kuma waɗannan yaran su kaɗai Allah ya bashi a duniya. Sai ya rubuta takarda, leta, ya tura musu, ya ba wata dattijuwa tsohuwa, ya ɗau aka ɗora ta, ta tafi ta ɓoye takardar a cikin gashinta, a je a ba 'ya'yansa don su ɓuya, don kar a kashe su. Kaga yanzu me ya tashi? Soyayya ta ɗabi'a. Duk uba yana son 'ya'yansa, duk 'ya'ya suna son ubansu. Amma Allah yana so ya gaya maka cewa in dai ba ku haɗu a imani ba, ka haƙura don soyayyar da kake ma ɗanka ya haƙura da kai. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Allah ya ce da manzon Allah, ka kira mutanen ka yanzu. Annabi ya kira General Assembly. Nan take annabi ya karanta waɗannan ayoyin da zafi zafin su. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Me yasa kuke riƙe maƙiyanku, maƙiyan Allah, a matsayin masoya? Kafiri maƙiyinka ne, maƙiyin Allah ne. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa musu soyayya da ƙauna, wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafirce ma abin da ya zo muku na alqur'ani, sun kafirce muku abin da ya zo na gaskiya, alqur'ani, annabi Muhammad, sun kafirce ma Allah, suna ɗauka a haƙ. Yukhrijuna rasula, sun fitar da annabi, wa iyyakum, da ku, sun fitar da ku, an tu'minu billahi rabbikum, akan kun yi imani da Allah Ubangiji a matsayin Ubangijinku. Allah yana zargin sahabbai. Allah ya kira wannan sahabbai, Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Aliyu, ya tura ya ce kai sauri, akwai wata mata ta tafi da leta za ta kai wa mutanen Makka cikin matafiya, a je a dawo da ita ko a da karɓo takardar. Sayyidina Ali ya tafi, ya tsaye da tawagar, ya duba dattijo a ce kai, ba mu takardar da aka baki ki kai Maka. Ta ce ita babu wata takarda da aka bata. Ta ce babu. Ce a ki dai bani. Ta ce babu. Sayyidina Ali ya sa aka yi shekin ɗinta ko ina babu. Har ya juya zai tafi, sai ya dawo, sai ya buɗe takobi, sai ce billahi allazi la ilaha illahu, ko dai ki fito da takardar nan ko in sara kanki. Yace wallahi tunda annabi ya faɗa ya ce akwai, wallahi akwai, wallahi ƙarya ne. Yace saboda wahayi ake mai. Yace wallahi sai dai in koma da kanki a hannuna in ba annabi, amma wallahi tallahi akwai takardar nan. Wallahi sai ga ta kwanta kanta kawai cikin gashi tana fito da takarda. Allah yana zargin sa, aka dawo da ita. Sai da Umar ya ce da'ani an adriba ukuna unukahu. Sahabin da ya tura takarda ayyuka ce ka bani dama wanda Allah in sare kansa. Annabi ce aka yi haƙuri, ka manta ya je Badar, ya je Badar, su kuma mutanen Badar an gafarta musu. Abin da ya ɗabe shi hamasa ne, soyayya da ƙauna na yaya. To shine Allah ya riƙa kira la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, sai ce walau kanu aba'ahu. Allah ce ba za ka taɓa samun wani wanda ya ce yayi imani da Allah da ranar ƙarshe ba, kaga yana ƙaunar wanda ya raba gari tsakanin shi da Allah, wanda ya ce bai san Allahnka, bai san annabinka, kai kuma kana ƙaunar shi. Allah ce to kai din baka da imani. Walau kanu aba'ahum, Allah ce ko da ubanninku ne, ko babanka ne, kana musulunci da kafirci, to ba soyayya ba ƙauna. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko yaya, aw ikwanahum, ko yan uwa, aw ashiratahum, ko family. In kana son Allah muna son ka, in baka son Allah babu tare da kai. Shi ba da zarar muka tabbatar da rashin kiyayyarka da musulunci ba mu baka. Wannan shine musulunci. Ina fata mun gane.
To wai saboda ya ce ba 'yan uwansa bane, wanda har kotu za su kai shi. To ashe duk ga nan ko za ku zo duhu kai mu kotu. Allah kuwa, wallahi mu ma sai an bugo takarda an kai mu. Kai baka ciki? Kai ba za ka kai ba za ka baka ciki? Kai 'yan uwanka ne su kafirai? A baka ciki? Eh, in ka fito ka ce yanzu ba 'yan uwanka bane, wasu a kai ka kotu. To Allah ya datar da mu. Ana nuna mun lokaci yayi, har mun ƙara mintuna 8. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Aran ma sai ka riƙe mana inda a tsaya.